Malam Hussaini Ismail kenan, wanda shine shugaban Taraba State Forum of Islamic Preachers, wato wani zaure na masu wa'azin addinin Musulunci daga jihar Taraba. Malam Ismail, yi mana bayani me kake tafe da shi ne kake son mutane su sani.
To, alhamdulillahi, muna ƙara yi wa Allah godiya kuma muna salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato ni mai suna Hussaini Ismail, chairman na Taraba State Forum of Islamic Preachers. Akwai muhimmin abinda nake son na isar da sako a wurin al'umman jihar Taraba, wato da ma Najeriya baki ɗaya. Don jihar Taraba tana daga cikin Najeriya. Alal haƙiƙa mu jihar Taraba Allah ya yi mu a wannan jiha ɗin ƙabilu daban-daban, kuma wato addinai, manya-manyan addinai guda biyu, Musulmai da Kiristoci. Kuma akwai waɗanda ba su da addini ma. Kuma wannan tsari na Allah da ya yi mu a wannan jiha ɗin, Allah ya yi mu ne da sanin shi ya yi mu Musulmai da Kirista, kuma ya yi mu ƙabilu daban-daban, wato ya fitar da mu a wannan jiha ta Taraba. To kiran da nake son na yi mana a nan, mu al'umman jihar Taraba mu sani cewa wato Taraban nan wuri ne wanda yake da akwai Musulmai, akwai Kiristoci, kuma ya zama wajibi a kanmu mu rungumi zaman lafiya, mu zauna lafiya. Idan muka duba wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya, wato tsarin mulki na Najeriya ya ba da dama ne a yi amfani wato da constitution na ƙasa. Musulmi in Allah ya ba shi mulki ba zai aiki da Ƙur'ani ba. Kirista in Allah ya ba shi mulki ba zai aiki da Bible ba. To sai muke fahimta wani babban al'amari da yake nema ya kawo mana damuwa a Taraba, shine wasu sukan ɗauki wato dama na suna da wuraren da za su gaya wa mutane, wuraren da suke wa'azi, suna jan hankalin mutane wurin su kawo wa Taraba rashin zaman lafiya. To a nan kiran da nake mana a nan, mu al'umman jihar Taraba, Musulmi da Kirista, ya kamata mu sani mu gane akan cewa mu kawo wa Taraba ci gaba. Ya kamata yanzu lokaci ne wadda za mu cire bambance-bambancen addini, lokaci ne wadda za mu cire bambance-bambancen ƙabila, lokaci ne da za mu ce wane musulmi ne, wane kirista ne. Duk wannan lokacin ya wuce.
Malam Hussaini Ismail, yi mana bayanin menene waɗannan mutane da kake ganin ba daidai suke ba suke faɗa, wanda kace ina nema yi barazana ga zaman lafiyar jihar Taraba.
Eh, abinda suke yi wadda ba daidai ba, yaushe ne mutum yana da'awan shi malami ne zai hau kan mambari ya ce kada a zaɓi wani don shi kirista ne? Yaushe ne mutum zai hau mambari ya dinga faɗa ya ce a fito wato a ci mutuncin shugaba don me? Don addinin su ba ɗaya ba. Zan ba da manya-manyan misalai guda biyu zuwa uku. Na farko, idan muka duba wato gwamnatocin jihar Taraba tun daga kan wato ɗan Baba Sunte har zuwa yanzu na shi mai girma gwamnan jihar Taraba Darius Dickson Ishaku, sai mu duba mu ga irin nasarori wadda mu musulman jihar Taraba muka amfana a cikinsa. Na farko, mun samu wato sakatariya na wato Muslim Council, wadda ya gina mana wannan sakatariya ba musulmi ba ne.
Na biyu, mun samu manya-manyan masallatai a Taraba wadda ya gina wannan ba musulmi ba ne. Na uku, mun samu dama an bawa wato musulmai duk shekara in za mu tafi aikin hajji muna tafiya a cikin wadata. Ana ɗiban mutane, in ka cire Lagos babu jihar da take ba da wato kujerun Makka irin jihar Taraba, irin gwamnatin jihar Taraba. To a nan idan muka duba muka ga wani idan ya zo ya ce zai kawo mana barazana cewa kada mu yi wane shi dan shi Kirista ne, ko kuma kada mu yi wane dan shi musulmi ne, to tambayan da nake so mu ginu a kai mu duba, duk yau a ce Allah ya bawa musulmi wato mulki, ba zai ce zai ɗauki ƙur'ani ya yi wa mutanen Taraba hukunci da shi ba. Yau in Allah ya ce ya bawa Kirista mulki, ba zai ce zai ɗauki Bible ya yi wa mutanen Taraba hukunci da shi ba. Da me zai yi? Da constitution. To don haka ne wannan wato barazana da wasu suke fitowa, wasu malamai a Taraba suna wa'azi cewa a ja layi tsakanin musulmi ya yi nan, Kirista ya yi nan. To wannan abin da suke ta yi ne shekaru aru-aru wadda ya wuce.
Shin wannan abun musulmi ne kaɗai suke yin irin wannan ko kuma har da mabiya addinin Kirista?
Har da ma wasu mabiya addinin Kirista sukan fitar da wa'annan kalmomi ɗin, kuma yana yi wannan kalmomin yana barazana a wurin gwamnatin wato jihar Taraba. Yanzu zan baka misalai guda ɗaya. Yanzu ita gwamnatin jihar Taraba, kullum shi gwamnan jihar Taraba tun da aka ce an rantsar da shi ya zo kan karagar mulki, kiran da yake yi cewa a bashi zaman lafiya ya ba wa mutane aiki. Kuma iya gurgudo duk mutumin Taraba ya ga yadda ake ta ayyuka wato a Taraba. To yanzu in shi gwamnan ya gama aikinsa ya tafi, in ya je ya aiki za a ce musulmi ne kaɗai zai amfana, ko in ya je ya aiki za a ce Kirista ne kaɗai zai amfana? To wannan cuta da take cikinmu, ina kiran al'umman Taraba ya zama wajibi a kanmu mu rungumi junanmu mu zauna lafiya.
Wato Malam Hussaini, idan mutane za su fahimci waɗannan bayanan na kuma matsayarka ita ce ya zama ba maganan kawo addini a harkar siyasa gaba ɗaya.
Babu maganan kawo addini a harkar siyasa. Musulmi in shi ya tsaya wato kan ya tsaya wani matsayi, in zai yi wa al'umman Taraba adalci a zaɓe shi. Kirista in ya tsaya a kan karagar mulki, in zai yi wa al'umman jihar Taraba adalci a zaɓe shi. Mu adalci muke nema a yi mana. Don wato wannan guba da ake fesa wa mutane cewa wane musulmi ne, wane Kirista ne, yanzu kada ka ɗauki wato Taraba ka auna kamar Sokoto. Kada ka ɗauki Taraba yanzu idan ka tafi Sokoto za ka je ka samu wato hatta kansila wannan za ka samu ba Kirista a ciki. In ka tafi Anambra za ka je ka samu hatta babu ko kansila musulmi a ciki. To Allah ya riga ya gwama mu a Taraba nan, to yana da matuƙar muhimmanci mu rungumi zaman lafiya, mu kuma ci gaba da kiran al'umman Taraba akan mambarorinmu wato na gujin jefa kalmomi wanda zai raba wato tsakanin mabiya addinai.
Malam Hussaini, kai me ma na ga kana cikin masu taimakawa shi gwamna Darius Dickson Ishaku na musamman. Amma shin me za ka ce shi gwamnan yana yin abubuwa baya nuna bambanci, yana tafiyar da duk mutanen jihar Taraba a matsayin 'yan Taraba, ba shi da wani ɓangare?
To shi gwamnan jihar Taraba kullum in ba ka je kusa da shi ba, ba za ka fahimce sa ba. Na farko, tsarin wato mulki, idan shugaba yau aka ce ya samu mulki, yakan duba waye ne yake da experience akan mulki, waye ne yake da ilimi akan abu kaza. In musulmi ne shi zai bashi, in Kirista ne shi zai bashi.
Ba mu taɓa jin wani abu ƙwaya ɗaya wadda gwamnan jihar Taraba ya fitar yau ya ce yana faɗa da musulunci da musulmai ba. Don me? Don in yana faɗa da musulunci da musulmai ba zai taimake mu ba a cikin harkokin addininmu. Duk lokacin da aka rubuta takarda aka ce ga wani haraka da ya shafi na addinin musulunci za a yi a jihar Taraba, kai hatta ma wajen Taraba, gwamnatin Taraba tana sa gudunmata a ciki.
Yi mana misalin wani taro ɗaya, wata harka da ta faru a Taraba da shi gwamnan ya yi wani abun da za a yi misali da shi.
Yanzu misali, lokacin wato aikin hajji, idan za a tafi aikin hajji, gwamna yana kiran malamai na kowace ƙungiyoyi ya ba su kujerun Makka, ya raba wa musulmai ƙauyukan nan duka, jama'a su fito su tafi aikin hajji. Na ɗaya kenan. Na biyu, in aka ce maka sallah azumi ya zo ko laiha, wato gwamnan yana ɗiban dukiya a taimakawa musulmai don su yi ibadansu. Na uku, in aka ce maka yau ga wani hidima ana yi ko na wa'azin ƙasa ko maulidi ko wani abu ko kuma lokacin azumi, gwamnatin jihar Taraba takan sayi filaye na wuraren wa'azi, wato a sa tafsiran malamai kala-kala wadda ake sauraro, al'umma sukan karu da shi. Don duk wani harka idan za a yi na addini, to gwamnatin jihar Taraba tana ƙoƙari. Yanzu akwai wato wasu harkoki da ake yi na addini, musamman in ka ɗauki wato kaman gina masallaci, masallatai, in ka ɗauki wasu harkoki wadda musulmi ne gashi nan na harka ce ta za a yi ta addinin musulunci, to ba za gwamnatin jihar Taraba, musamman shi gwamna, ba zai yarda a yi wannan harkar a ƙare bai sa dukiyarsa a ciki ba. Don wannan shi yake ba mu misali. Haka gasan karatun Alƙur'ani, idan an zo ana yi, in an zo za a yi, yanzu kwanan nan an yi gasan karatun Alƙur'ani a Ibbi. Haka gwamnatin jihar Taraba ta ɗibi magudan kuɗi ta bayar aka gudanar da wannan gasan karatun Alƙur'ani ɗin. To kaga a nan ita gwamnati tana iya ƙoƙarinta ta haɗa kan ƙabilu. Shi gwamna Darius yana iya ƙoƙarinsa ya haɗa kan wato musulmi da wadda ba musulmi ba. Don in ka duba yanzu yadda muke tafiya a jihar Taraba, sai ka je ka samu wani ga gwamnatin za ta ɗauki abu ta masa da sunan addini, amma sai ka je ka samu shi ne mutum na farko wadda zai hau wurin wato wa'azinsa, ka ga yana faɗan maganganu wadda zai tayar da hankali.
Da waye kake ne, Malam Hussaini? Ko ba ka son kiran sunan wanda kake yi wa magana cewa ya yi wannan abin?
Ni ba zan kama sunan kowa ba a cikin bayanai na, amma wadda yake wannan abun ya sani, ya san kuma abubuwan da yake yi ko suke yi na su kawo wa al'umman jihar Taraba wato rashin zaman lafiya.
Mu shiga cikin wannan ma ƙungiyar ta Taraba State Forum of Islamic Preachers wacce kake wa jagoranci. Ka ban labarin cewa ma yanzu ma ina jin ko jiya ne ka dawo daga Sokoto. Kun je kun gana da Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar. Ba mu labarin ya me dalilin ziyara da kuka je wajen Sultan.
To, ziyaran da muka je shine muna ƙoƙari ne mu haɗa kai tsakanin wato al'ummomi. Yau a ce a zaman da muke ciki a Taraba a yau, idan yau wannan a ce ɗan Izala ne, wannan a ce ɗan ɗarika ne, to su cure su zama wuri ɗaya. A musulman kenan. Yau a ce wannan musulmi ne, wannan a ce kirista ne, su cure su zama abu ɗaya. Ya zama babu bambanci. To ziyarce-ziyarce da muka yi shine ba komai ba ne muka ziyarci manyan malamanmu da masu da mai alfarma sarkin musulmi, shine ganin an ƙara samun haɗin kai tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba a Taraba, don mu gudu tare mu tsira tare. Don yau in musulmi ya ce ba zai yi da kirista ba a Taraba, wannan ya yaudari kanshi ne. In kirista ya ce ba zai yi da musulmi ba a Taraba, ya yaudari kanshi ne. Allah ya riga ya haɗa mu a yanzu. Idan ka duba ƙabilun Taraba, za ka je wani gida ka samu mutum musulmi ne, amma duk yan uwan shi ba kiristoci ne. Za ka je ka samu wani gidan kiristoci ne Za ka je ka samu duk 'yan uwansu musulmai ne. To wa zai kori wani a Taraba? Wa zai ƙi wani a Taraba? To wannan forum ɗin aikinta shine malamai su daidaita lafazinsu, su iya wa bakinsu, kada su dinga faɗan maganganu wadda zai kawo wa jihar Taraba rashin zaman lafiya. Shi yasa muke shirya semina semina. Mun shirya babban taro kwanaki, har muka gayyaci limamin Abuja da sauran manyan malamai irin su Sheikh Nura Khalid da sauransu.
Limamin Abuja, Sheikh Ibrahim Makari.
Sheikh Ibrahim Makari.
Professor kenan.
Farfesa.
Ya samu ya je har
Ya je ya gabatar da laccoci wanda yake masu amfani, masu muhimmanci. Haka shi ma limamin Apo Sheikh Nura Khalid. Wannan taron mun yi shi, an gayyaci ƙungiyar CAN, wato ƙungiyar Kiristoci, an gayyaci malamai na kowane ɓangare, sun zo sun bayar da gudunmawansu wato wurin ganin yadda za a samu haɗin kai a tsakanin musulmi da Kirista. Kuma yanzu maganan da nake gaya mana, mun samu ci gaba fiye da yadda muke a baya. Muna wannan hulɗa tare, muna mu'amala tare. Mu dai ba za mu so mu jefa Taraba yaƙi ba, mu kuma ba za mu ce ba mun ƙi wane ba. Mulki Allah shi ke bayarwa. Allah idan ya tashi ba mutum mulki, ba zai yi shawara da kowa ba, ba zai shawara da wani ba. Allah yana yin yadda ya ga dama ne, yadda yake so. Don haka wannan matsayarmu na wannan forum ɗin shine muke ta bi, muke ta jan al'umman jihar Taraba cewa kada mu kawo wa jihar Taraba rashin zaman lafiya. Ita gwamnati aikin da take mana ita kanta zai tsaya, ba za mu iya ci gaba ba.
Yawwa, to a kusa da ƙarshe, bari ma mu ji me saƙon Sultan, me ya faɗa muku shi kuma.
To shi mai alfarma sarkin musulmi, jan hankalin da yake yi kullum, yana baƙin ciki ya ga kan al'umma yana wawwatsi.
Wato dai ya yi maraba da abin da yake ku ziyara.
Ƙwarai, yana maraba da cewa kan al'umma ya haɗu tsakanin musulmi da wadda ba musulmi ba. Kuma ya ja hankalinmu da mutanen Taraba mu je mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya mutanen Taraba, kada mu nuna bambancin addini. Mu sani fa mulkin nan Allah shi ke bayarwa, wani baya ba da mulki sai Ubangiji. Kuma mu kasance masu yin ɗa'a wa shugabanni, mu kasance masu biyayya wa shugabanni. Wannan shine abin da zai taimake mu a cikin abun a jihar da muke ciki.
Malam Hussaini, kai ka yi kama da sufi, kai sufi ne ko? Na baka dariya ne?
To, ni ɗan izala ne. Kuma
Ba, ina zuwa, wato ba wani muhawara da kai ɗan izala ne? Ba, ina so in ce cikin wannan zaure naka na da kake jagoranta na Taraba State Forum of Islamic Preachers, akwai sufaye, akwai salafawa, duka suna ciki.
Duka akwai a ciki.
Lissafa mana misalan wasu membobin wannan tafiyar taka.
To, na farko akwai wato sakataren wannan forum, Malam wato Muhammad Danjuma, wadda yake yana daga cikin ɓangaren ɗarika. Akwai Sheikh Bashir Manarewa, Khalifa ne, wadda yake yana daga cikin shine treasurer na wannan ƙungiya. Akwai wato irin su Sheikh Kyari daga mutum biyu da dai sauransu, suna da yawa wadda yake 'yan ɗarika ne kuma fitattu, wadda yake malamai ne masu wa'azi. To kaga a nan abin da muke ƙoƙari yi shine mu haɗa kan al'umman Taraba, ni da kai mu yadda da junanmu, mu kira kuma wadda muke tare da shi, mu haɗa kai mu ciyar da Taraba gaba. Lokacin da za a ce wancan ɗan ɗarika ne, wancan ɗan izala ne, wancan kirista ne, lokacin ya wuce. Don ita kanshi shi mai girma gwamnan jihar Taraba yana yaƙi da al'umma masu nuna ƙabilanci ko masu nuna bambancin addini.
A ƙarshe, ya ban ji ka kira sunan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba?
Eto, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo shi wato yana daga cikin shugaba ne na ɓangaren izala, kuma a nan baya tare da mu a cikin forum namu, kuma yana daga cikin wato mutanen da muna ba da shawara da malamai masu gaya musu su ji.
Ya dinga wato shi ma gyara lafazinsa wurin kiran da yake yin al'umma Taraba muna buƙata mu zauna lafiya tsakanin musulmi da Kirista. Dan ko juma'an nan da ya wuce, hudubobin da ya gabatar ya taɓo abin da ya shafi ɓangaren wato Kiristoci da abubuwan da maganganun da ya faɗa, wadda yake ba zan so maganganun ba su da daɗi. Dan su mutum Kirista ne, shi yanzu gwamna Darius Kirista ne, ga irin alheri da taimako da yake yi wa addinin Musulunci. Kai kuma ka hau mambari kana cewa ana danne mutane, ana danne musulmai, ana danne musulmai. To kuma ka ɗauko ka ce a fitar da wani abu ƙwaya ɗaya wadda yau gashi abin da gwamnatin Taraba ta yi na danne musulmai ɗin ne, sai ka samu babu. To kaga a nan kada 'yan siyasa su dinga amfani da wasu suna kawo wa al'umma bambancin addini.
Su waye ne suke amfani da wasu?
Eto sai a je a tambayi waɗanda suke irin wannan kalma. Yanzu a irin Taraba za ka zo ka ce ka dinga maganganu akan Kirista, musulmi ya dinga maganganu akan abin nan, akan Kirista dinga magana akan musulmi, musulmi ya dinga magana akan Kirista. Ai wannan zaure, wannan jiha tamu ta Taraba, ba daidai ba ne ma malami ya hau kan mambari ya yi magana akan Kirista. Ba daidai ba ne Kirista ya hau mambari ya yi magana akan musulmi. Abinda muke buƙata haɗin kai ne.
Kai dai ka gamsu da yadda Taraba take tafiya?
Ni yanzu na gamsu da yadda Taraba take tafiya, na gamsu kuma da mulkin shi mai girma gwamnan jihar Taraba. Abin da ya rage mana shine mu al'umman Taraba mu haɗu, musulminmu da kiristanmu, wato mu gina Taraba kamar yadda shi gwamna ya ɗauko aiki. To mu mu haɗu mu zauna lafiya, mu cire ƙabilanci, mu cire magana addini, mu cire kuma maganan cewa wane musulmi ne, wane kirista ne, ko wane ƙabilan shi kaza, wane ƙabilan shi kaza. Wannan in muna yi zai jefa mana wato yaƙi. Abinda ya hana mu kaga kullum wasu jihohin ga suna yanzu in banda in ka duba wasu jihohin irin abubuwan da ake a Taraban nan, wasu jihohin an riga an wuce wurin cewa wane musulmi ne, wane kirista ne. So an riga an wuce wannan wurin. To kiran da muke yi su manyan malamai, manya da ƙananan su da suke jihar Taraba, mu haɗu mu rungumi junanmu, mu rungumi Allah, mu cire son zuciya, mu cire son abin duniya, mu cire wato ƙyashi a tsakaninmu, mu wato haɗa kanmu da waɗanda ba musulmai ba don mu gudu tare mu tsira tare.
A ƙarshe gaba ɗaya, ƙasa ma gaba ɗaya. A matsayar wannan zaure na Taraba Forum of Islamic Preachers, wato ma'ana gaba ɗaya maganar addini a kawar da ita daga harkokin siyasa.
Ya kamata duk waɗannan maganganu a kawar da su a harkokin siyasa, mu duba cancanta. In yau aka ce musulmi ne Allah ya ba mu zai mulki Najeriya, mu haɗu musulminmu da kiristanmu da waɗanda ma ba su da addini mu mara mar baya. In aka ce kirista ne Allah ya bashi mulki, mu haɗu da kiristanmu da musulminmu mu mara mar baya. In kuka je ka duba fa manyan wato 'yan siyasa, 'yan boko fa ba sa magana addini fa. Su kawai yaya za a yi su ci mulki, yaya harkokinsu zai tafi. Kaga ba daidai ba ne mu kuma mu dinga ɗaukan al'ummanmu muna hawa kan mambari muna cewa a'a wane kirista ne kada ku yi shi, ko wane musulmi ne kada ku yi shi. Ya kamata yanzu duk ƙasa mu haɗu, duk wanda Allah ba shugabanci ko a wani ɓangare yake, mu haɗu mu bisa. Dan yau in Allah ya ba mu kirista mulki muka mara mar baya muka haɗu muka tafi, to aje aje in sai kaga Allah ya sake ba wa kuma musulmi, kirista ma sai shi ma ya haɗu da kirista da musulmi su ma su sake haɗuwa su mara mar ba, sai kaga an zauna lafiya. Amma in ka ce ba za ka mara wa kirista baya ba ya ci mulki, to kai ma in musulmi wanda yake addinin kuɗi Allah ya ba shi mulki, sai kirista ya ce shi ma ba zai mara mar baya ba, sai kaga ana samun tashin tashina a ƙasa, sai ƙasa kaga ta rikice, an gagara samun wato rashin zaman lafiya a ƙasa.
Kar na tuya na manta da albasa, ba za a rasa wanda za su zarge ka ko soke ka cewa saboda kana samun albashin babban mai taimakawa gwamnan jihar Taraba, shi Darius Dickson Ishaku, a duk wata, shi yasa kake da wannan matsayar. Irin waɗannan mutane kafin ma su yi rubutu ko su yi tambaya, wace amsa za ka ba su?
To, amsar da zan ba irin wayannan mutane shine duk abin da mutum zai yi don Allah. Wadda ya ji abin da nake faɗan nan, in ya san Taraba, ya san matsalolin Taraba kenan. So wannan gwagwarmaya kuma da muke yi ba wai don ko albashi da ake ba mutum ba, ba ko don cewa mutum yana cikin gwamnati ba. A duk wanda ya san gaskiya, yana jin gaskiya, ya san abin da muke faɗan nan gaskiya muke faɗa, don kuma mu gudu mu tsira, mu gudu tare ne mu tsira tare. Babu wani cewa muna yin wannan abu don mu musguna. A abin da muke faɗan nan gaskiya ne don mu haɗa kan al'umman jihar Taraba da Najeriya baki ɗaya.
Malam Hussaini Ismail, shugaban zauren masu wa'azi na addinin Musulunci daga jihar Taraba, wato Taraba State Forum of Islamic Preachers. Mun gode ƙwarai da gaske, sai wani lokacin Allah ya ba mu dama mun sake wata zantawa da kai.
Yawa, na gode ne ma ƙwarai sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.